Jama'a masu kalmar da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da kwa daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban gwamnatin majalisar keton kasa ta CNSP, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, inda yau ina ne ba da dama domin a gana da shi a fadarsa. Prime Minister ya gana ne da wakilin bankin nan na ba da lamuni na duniya FMI da ke cikin wannan kasa ta ta Niger, Ramses Ouedraogo. Ya gana da shi ne musamman kan muhimman batutuwan da suka shahi alakar da ke tsakanin wannan banki na ba da lamuni da kuma wannan kasa ta ta Niger. Kan wato taimakon da gwamnatin majalisar keton kasa ta CNSP ta yi kira zuwa ga al'umma da wannan kasa ta ta Nijar da su taimaka domin ganin cewa an gudanar da aika na gari, musamman ma don taimaka akan wato fannin tsaro da kuma 'yan raba naka wadata mu. Akan haka ne a yau innan za mu saurari wato irin taimakon da wannan gidauniya ta samu daga 'yan ƙasa, kuma Hajjana na Zainabu Ahmadu ke ta haɗa mana wannan rahoton.
Ba shakka al'ummar ƙasa na ci gaba da ba da gudunmuwarsu a gidauniyar ceton ƙasa. Lalle jama'a na ta ƙoƙari. A dangane da haka, wa'yansu 'yan ƙasa da dama na gida da na ƙasashen ƙetare sun yi namijin ƙoƙari, kamar 'yan asalin ƙasar Nijar mazauna ƙasar Burkina Faso sun kawo tasu gudunmuwar a yau.
Mun zaka da sunan Nigerian Vivant Burkina Faso au Conseil, mazamna Burkina Faso, da sunan su sun ka wakilce mu da president ɗinmu, sun kace mu zaka mu ba da waga gudunmuwa da shugabanninmu. An ce labisan nuno zancen ƙasa ne sai ɗan ƙasa. Don haka mu ma ba mu ga babu abin da za mu yi sai dai addu'a da kuma mu hidda abin da a cikin aljihunmu mu kawo. Don shi ne azuwan mu yau ya mai. Mun ba da miliyan 5. To Allah ya taimake su riko, Allah ya taimake su riko.
Sannan al'ummar unguwar Gudal su ma sun yi tasu gudunmuwar domin ganin cewa an yi aiki na gina ƙasa.
Mu mutanen Gudal mun kawo miliyan 7 da 200 da jika 9 da wani abu. Kenan muna kira 'yan kasa duk wurin da suke su kawo goyon bayansu don kasanmu ya ta yi gaba, don kasanmu mu ma 'yan kasa mu samu albarkan kasanmu. Muna godiya shugaban kasanmu, shugaba Abdurrahman Kyani da wanda suna bayan shi, muna yi musu godiya 100%. Kuma muna ke musu ke kowane lokaci ne in sun cire mu, mu 'yan Gudal muna saye, muna zuwa mu kama mu sa hannunmu don kasa ya ta gaba.
Al'ummar unguwar Kubiya ba su yarda aka bar su a baya ba, domin kuwa su ma sun ba da tasu gudunmuwar a gidauniyar ceton ƙasa domin ganin cewa an yi aikin gina ƙasa.
Mun zo a kan bisa sunan Kubiya da mun ku zo na mu hadu, mu zo mu gansi, mun tarbase tarbase, mun samu hali mun ka kawo si mu gudunmuwa. Kasanmu duk namu ne, mu sami su kasan nan a yi gaba. Sai dai mun ka zo mun kawo shi na wallahi.
Duka wa'annan tarbace da gudunmuwa da 'yan ƙasa ke badawa a gidauniyar ceton ƙasa, wanda kuma wato majalisar ceton ƙasa CNSP za ta yi ƙoƙari dangane da wannan gudunmuwar domin ganin cewa ta yi aikin ƙasa domin ci gaban ƙasarmu Nijar.
Daga nasu waje, gidauniyar da aka kafa domin ganin cewa ta tattara waɗannan kuɗaɗe zuwa ga al'umma na ceton ƙasa, wato na ci gaba da gudanar da wayar da kai zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta mutu Nijar daga unguwa zuwa unguwa, musamman ma a cikin gundumomi biyar da ke cikin wannan birni na Mai. A yau innan dai wannan ƙungiya dai sun zagaya ne a cikin gunduma ta huɗu da ke nan babban birnin Yamai domin ganin cewa sun yi kira zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mutu Nijar akan mahimmancin wato wannan taimakon da shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa ta CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya nema zuwa ga al'umma na wannan kasa ta ta Nijar. Wannan zaman taron da ya samu halartar gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asmana Abdu Haruna, tare da kuma wato jagorori musamman ma na da'irar birnin Yamai, kuma da shugaban wato wannan gidauniyar, Madam Bara Hajiya Rakiya wato Jarmakwai. Idan mun je a jihar Diffa, inda tun a ranar Juma'a ne aka soma gudanar da tankaɗe da rairaya zuwa ga wato 'yan kokowa na gargajiya na jihar Diffa da za su wato wakilci jihar Diffa a kokowar gargajiya da take a matsayin karo na 43 da ake gudanar da ita a cikin wannan kasa ta ta Nijar, da za ta gudana a jihar Agadez daga ranar 22 zuwa 31 ga watan Disamban wannan shekara ta 2023. Abokin aikin mu na jihar Diffa, Abdulrahman Bukari, na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Bikin kaddamar da wannan gasar ta tankaɗe da rairaya domin zaɓo 'yan kokowa waɗanda za su wakilci jihar Diffa a gasar Agadez da za a gudanar a wannan shekarar ta bana, an tafiyar da shi ne a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, General de Brigade da Ibrahim Bagadoma, wanda ya yi amfani da wannan damar domin bayyana gurin jihar Diffa a wannan shekara ta bana.
Abin da nake so yi muku tuni shine cewa har yanzu Allah bai ba ba jihar Diffa sa'a ta ɗauki wannan takobi. Wannan abu ne wanda ya kamata mu yi kishi da shi, mu yi bakin ƙoƙarinmu ganin cewa mu ma Allah ya ba mu sa'a mun ɗauki wannan takobi. Kamun a ci wannan nasara, akwai abubuwa da ya kamata a yi wanda tuni an fara su. Na ɗaya, akwai goyon baya da hukumomin jiha ya kamata su kawo ma league, kuma su sun sani wannan goyon baya tabbas yana hannunsu. Mu a buɗe take, kuma muna bakin ƙoƙarinmu, duk wani abin da ya kamata a basu muna nemawa mu sa a hannunsu. Na biyu shine mutanen da yaunin wannan ya rataya a kansu su tsaya su yi aiki tsakani da Allah, su zaɓi mutanen da za su wakilci jiha don sun iya, ba don halinsu ba. Kal a yi son rai, a tsaya tsakani da Allah, a zaɓi 'yan kokowa waɗanda suke da kishin zuci, waɗanda suka iya abin kuma suke iya nuna ma duniya duka cewa sun iya. Abu na uku shine sai ku jama'a kun kawo goyon bayanku tun kamun su tahi. In dala gare ka, in dala 20 gare ka, in dala 100 gare ka, ka kawo daidai gwalgwado, ka ce ni ma ga taimako na. A gama a ci da su, a biya musu magani in ba su lafiya, a musu duk abin da ya kamata, ganin cewa ba sa tunanin wani abu a wani wuri, su mai da hankalinsu kan abin da ya kawo su kuma su yi shi da gaskiya. Magana ta huɗu shine kuma tana hannun su 'yan kokowa. In an yi wannan duka, sai mu maida musu ido, su suka iya, ga hili ga ɗan kokowa. Muna so su gwada sun iya, su yi abu da zuciya, ba da tashin hankali ba, ba da faɗa ba, cikin ladabi da biyayya, amma a yi shi da gaskiya. A gwada an iya, a gwada ana da kishin zuci, ana da zuciya, ana son abin. Mu ma wannan takobi ya komo jihar mu.
Albarkacin wannan bikin kuma an tafiyar da défilé na tawagogin 'yan kokowa da suka fito daga sassa daban-daban na lardun Difa, waɗanda su ne Maine, Difa, N'Guigmi, Bosso da Gudumariya, wanda kuma a cikin kwanaki guda 5 za su kara tsakaninsu domin fiddo 'yan kokowa waɗanda za su wakilci jihar Diffa a wannan haɗuwa ta Agadas mai taken ceton ƙasa.
Idan mu dawo a nan babban birnin Yamai, inda daga nasu waje al'ummar musulmi na unguwar Yantala suka gudanar da addu'o'i tare da gudanar da sallah ta kunuti don roƙo Allah madaukakin sarki da ya kawo kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokan aikin mu sun halarci wato ita wannan sallah ta addu'a, musamman ma na kunuti. Sun jo mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin malaman da suka tsara wannan addu'ar.
Taro ce wannan mun kai shi na sabkan Kur'ani mai girma saboda sojojinmu Mun yi karatun Kur'ani ya zama muna tawassul zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, la siyama shugabanmu Président Abdurrahman Tchiani da sauran sojojin wanda sun ka tashi sun ka ba da kansu, kuma sun ka nuna kuma suna son kasa da 'yan kasa gaba ɗaya. Mu ma mun tasu mu da malamai matasa Centre Islamique, saboda shi mun ka tashi muna ga yi musu addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka kuma ya kama musu. Sannan kuma taronmu yau akan bisa waɗanda sun saura, sun ji maganganun da Macron ya hodi. Abin da Macron ya kawo, kalmomi da ya jefa cikin gari, cikin kasanmu ta Nijar, ita ce kalma na kabilanci. Ya sa kabilanci cikin zukatan sauran 'yan kasa, har mun ka samu waɗanda sun ka tashi da wannan kalmomin, suna yawo da wannan kalmomin zance kabilanci. Gaskiya wannan, saboda shi mun ka tashi mun ka ce a'a, mu Centre Islamique ba mu yarda da wannan. Yanda shugaba Muhammadu Tumba, ministre de l'Intérieur, ya hito ya yi bayani akan bisa kabilanci cewa bai kamata ba. Sannan kuma ministre de communication da ministre de la justice duka sun hito sun nuna cewa gaskiya kabilanci bai kamata ba. Mun ka gani mu malamai matasa masu da'awa, jeunes, mun ka tashi mun ka ce to yau insha Allah sai mun yi gwagwarmaya, mun yi ƙoƙari mu hidda wannan cikin hankulan mutane 'yan kasa, waɗanda sun ka sa kabilanci su san cewa wannan kafirci ne. Duk wanda ya sa kabilanci cikin hankalin shi, to kafirci ne. Kenan da Hausa da Zabarmawa da Fillani da Gurma da kowa da kowa, 'yan uwa juna ne. A kama hannun juna, a yi addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kwanciyar hankali cikin kasa.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda su ma daga nasu waje al'ummar musulmi suka gudanar da wato addu'a tare da sauka ta Alkur'ani mai girma da zummar roƙo Allah maɗaukakin sarki da ya kawo kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Abokiyar aikin mu ta jihar wato Damagaram, Hadiza Yakubu, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Sun shirya karatun ne da sabka ta Alkur'ani mai girma da aka hada da yin sallah domin karanta karatun alkunutu don kawo goyon baya ga kwamitin ceton ƙasa don ƙara samun shinhuɗuwar kwanciyar hankali da lumana a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, wadda haɗaka ta ƙungiyoyi na ceton ƙasa suka shirya a nan Damagaram. An samu kasancewar hukumomi na bariki da na gargajiya, malamai da limamai da ɗaruruwan jama'a da suka kasance a wannan guri. Kowannensu ɗauke da littafi ana ta karatu na Alkur'ani mai girma. An yi addu'a ga ƙasarmu ta zamna a lahiya, saboda addu'a ita ce babban makami. Shamakin Damagaram Sanusi na Kandari da sunan mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru da Sarkin Abzinawa Tambari Liman Ahmed sun nuna farin cikinsu game da hakan kin.
Kuma sai mu ce alhamdulillah, ita Damagaram dama makaminta addu'a, domin masarautar Damagaram da addinin Islam dama aka kafa ta. Ban mu da makami yanzu sai addu'a wannan. Kuma insha Allah wannan addu'a da muke, ba ƙasar Nijar ba, duniya duka za ta ji ta ji. Abin da muke fata, Allah sa ƙasar mu ta zauna lafiya. Ubangiji Allah kawo mu kwanciyar hankali. Wannan magabata namu wanda suka riƙe, Allah ba su sa'a. Mu kuma insha Allah mun ɗauki karamba dare da rana muna tare da su.
Da yayi Ubangiji Allah ya amshi addu'ar mu. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, a gidajen mu, a duniyar musulmi gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya kare mu, ya kare mana imanin mu. Wannan abubuwa da muke jin tsoro, Ubangiji Allah ka mana maganin su. Allah ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya. Allah ya sauko mana arzikin sama da na ƙasa. Allah ya ba mu abincin mutane da dabbobi.
Daga nashi waje, wato Sadat Iliya Dan Malam, coordinateur na wannan gungu, ya bayyana dalilin tsara wannan shagulgula nasu.
Wannan addu'o'i an yi su ne kamar yadda aka saba, don saboda an san halin da ƙasar nan take. Kuma a matsayinmu na musulmi mun san da cewa duk lokacin da Allah ya jarabce mu da wani hali na kamar irin wannan wanda muke ciki, mu roƙe shi kuma sai ya ba mu maslaha akan abin. To saboda wannan ne muka gani ya kamata a ci gaba da addu'o'i, tunda mun yi imani da cewa wannan addu'o'i da aka yi yau, in mun tsaya da ƙafanmu, in har yanzu muna zamne muna tsaye lahiya, mun yi imani da cewa saboda wannan addu'a ne.
To shine muka ga ya kamata mu ci gaba da yin shi, musamman ma don ganin cewa wannan hali da ake ciki na takunkumi, Allah Ubangiji mai kowa mu komi ya ɗaga mu shi, kuma ya ƙara ma ƙasar mu buɗi na alheri, ya ƙara zamnar da mu lahiya. Dukkan wasu masifu da suka dami ƙasar nan, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙinsa.
A ƙarshe mu bayyana muku da cewa kwamitin ya sha alwashin ci gaba da hakan kin ko da yaushe har sai illa ma sha Allahu, kenan har sai haƙa ta cimma ruwa wajen ƙara tabbatar da shinhuɗo kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar.
Hali yanzu dai kwanaki 100 cir kenan da wato majalisar ceton ƙasa ta CNSP ke jan ragamar wannan ƙasa tamu ta Nijar biyo bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, wanda ya sanadiyar hambarar da mulki na jamhuriya ta bakwai. Akan haka ne albarkacin wato cikon kwanaki 100 ƙungiyoyi na fararen hula da na matasa da kuma na mata ke ci gaba da gudanar da tarurruka na yin wato tuni akan alfanu da kuma irin wato ayyuka na alkhairi da CNSP ta kawo a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Akan haka ne daga nasu waje ƙungiyoyin mata, musamman ma na 'yancin kai domin ceton wannan ƙasa tamu ta Nijar, suka gudanar da wani zaman taro na gangami tare da wato wasa, musamman ma a nan dandalin fahimtar juna cewa da Place de la Concertation da ke nan babban birnin Yamai, domin yin tuni da wato irin ayyuka na alkhairi da CNSP ta yi a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Madam Aji Fatuma na ɗaya daga cikin shugabannin wato wayannan ƙungiyoyin, ta yi ƙarin bayani.
Na farko mun samu ƙasar nan ta Faransa wanda suka kawo sojawansu da kyar mun samu dai cikin ikon Allah da ƙarfin da CNSP da gurin ta sa a gaba na tafiyar da mulkin Nijar cikin 'yancin kai na ƙasa na dindindin, ta sa Faransa da sojawanta sun tattara kayansu sun tahiya, sun fara tahiyansu. Sannan kuma ambasada da ya yi ƙememe, ya yi kikir, ya ce bayya zuwa, dole he da aka sa shi don a nuna mai a nan akwai masu mulki. Aka zata CNSP ba ta iya ɗaukan nauyin 'yan ƙasa ta ba su salaire, kuma cikin ikon Allah CNSP take ba da salaire, kuma ba wanda yake da wata mushkila. Sun sa muna takunkumi, an hana ƙasashen mu zuwa da komowa, bai hana ba CNSP ta sa duk abin da za ta iya yi ta samu 'yan ƙasa su samu abinci, su samu magani. Duk abin da suka sanya bai hana mu, da wuta da suka hana mu bai hana ni ba ci gaba da rayuwar mu, kuma ga mu nan da ranmu da lahiyar mu, kuma a tsaye ba mu gaji ba har yanzu. Suka ce mu fa ma za mu bari, ba za mu bari ba sai ranar da ƙasar mu ta cimma gurin da take so ta cimma, shine nan mu samu 'yancin kanmu na dindindin. Sannan kuma duk abin da zan mu yi yanzu ya zamanto mu ne muka yi, kuma da wanda muke so mu yi kwantirakin da shi zan mu yi, shine guri. Abin da kuma muka ji daɗin shi shine bisa kan harakan kwanciyar hankali da tsaro. Kowa ya sani kuma kowa ya ji, mun gaji da ana kashe sojawa mu a kowane lokaci. A yanzu tun da CNSP ta hau, masha Allahu. Kuma sannan kuma Allah muna fatan ya sa CNSP gurin da take da 'yan ƙasar Nijar, Allah Ubangiji ya sa ta cimma da shi.
Daga nasu waje su ma ƙungiyoyin matasa, musamman ma na unguwar hilin jirgi cewa da Aéroport, sun gudanar da wani zaman taro na wayar da kai musamman ma zuwa ga matasa albarkacin cikon kwanaki 100 da CNSP ta yi tana jagorantar wannan ƙasa tamu ta Nijar. Matasan sun yi kira zuwa ga 'yan uwansu matasa da su ba da haɗin kai, musamman ma akan ƙoƙarin da suke yi na gwagwarmayar ganin cewa wannan ƙasa tamu ta Nijar ta samu cikakken 'yancin kanta, musamman ma daga turawan mulkin mallaka. Akan haka ne abokan aikin mu suka halarci wannan zaman taron, kuma sun jo mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin da suka tsara wannan zaman taron na wayar da kai.
Mun zo nan ne don mu waye ma mutane kanu, musamman matasa na nan Aéroport, zuwa ga abubuwan da ke nan ga faruwa a ƙasan namu, da su guje ma duka wani wanda zai kiransu zuwa ga wani haɗuwa wanda ba a gurin kokowa ba. Gurin kokowa ita ce escadrille. A cije, a daure, Allah ya ba mu sa'a mu yi kokowa ga baki ɗaya. Matasa, ku ne ake na ana ma kokowa ga, don ku ne gobe. Da in dai babu ku, mu ba za mu iya yin komi ba. Kenan ku kama, mu kama. Shugabanninmu sun ba mu yuƙa, sun ba mu nama, suka ce mu 'yan ƙasa mu yi ƙoƙari mu kama junanmu har mu kore su su tahi, sa'an nan su su fara aikinsu. Kenan bakin nan sun nuna mana da cewa aiki ya saura gare mu. Ɗan Nijar baka da kwana, baka da zama. Wuri guda ne kuma aka sani ina ne escadrille. Don haka jama'a, mu kama jikinmu, mu mai da kanmu tsintsiya maɗarmanki ɗaya, mu hallara a wurin Place na Résistance Escadrille, mu ga bayan jajayen ga sun tahiye su, gwamnatinmu ta fara aikin su na.
Daga nasu waje su ma kungiyoyi na fararen hula, musamman ma waɗanda suka ɗauki aniyar ganin cewa sun kawo wayewa kan wato gwagwarmayar ganin cewa an samu 'yancin kai a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, sun gudanar da wani zaman taro na manema labarai a cikin jihar Diffa. Wannan kuma domin kawo wayewa musamman ma kan cikon albarkacin kwanaki 100 da majalisar ceton ƙasa ta CNSP ta yi tana jan ragamar wannan ƙasa tamu ta Nijar. Malam Ari Jallo na ɗaya daga cikin shugabannin waɗannan ƙungiyoyi na fararen hula na ceton ƙasa na jihar Diffa, ya yi ƙarin bayani kan muhimman batutuwan da suka tattauna yayin wannan zaman.
Alhamdulillah, mun samu kwarai-kwarai ci gaba sosai. Na farko dai mun samu zaman lahiya a bisa ga da, kuma cin hanci da rashawa ya ragu. Kuma mun yi murna da tahiyan sojojin Faransa wanda suka zo cikin ƙasarmu, ba da wani zaman lahiya suke kawo mana ba, sai dai kara bata mu da 'yan uwanmu. To kuma mun yi murna da katse yarjejeniya guda biyar na tsaro tsakanin gwamnatin Nijar da gwamnatin Faransa. Kuma mun yi murna da cewar lokacin da jakadan Faransa aka kiraye shi ya zo su tattauna da ministan harkokin waje, ya ki zuwa, aka mai ya huta kasanmu, tahiyan shi, wannan shi ma ci gaba ne sosai. Kuma alhamdulillah, cikin ƙasa gaba ɗaya an samu kwarai-kwarai zaman lafiya. Kuma mun yi murna da kafa kwamitin binciken almundafara da aka yi na dukiyar ƙasa, CoLDEF. An muna abu takunkumi CEDEAO da UEMOA, wanda takunkumi da ba taɓa yi wa kowa ba a duniya. Alhamdulillah, da cikin takunkumin nan CNSP sun yi ƙoƙari, sun kawo mana abinci ta hanyar Burkina Faso. Kuma muna murna da yadda su Mali da Burkina Faso suka kama ma Nijar, cewar duk wanda ya taba Nijar su ma kamar ya taba su ne. To muna kira ga CNSP su kirkiro muna kuɗinmu na ƙasarmu na Nijar. Allah ya ƙara Nijar gaba, Allah ya ƙara ma CNSP daraja.
Daga nasu waje ƙungiyar Tanta, wato matasa da suka ɗauki aniyar ganin cewa sun kawo wayewa zuwa ga al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar tun bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, wato ƙungiyar MCP, na ci gaba da gudanar da wayewa daga unguwa zuwa unguwa a nan babban birnin Yamai. Ƙungiyar ta MCP dai ta gudanar da wani zaman taro na wayar da kai, musamman na unguwar wato Ɗan Gawo, domin kira zuwa ga al'umma na wannan unguwar da su yi abin da ya kamata, musamman ma kan gwagwarmayar da suke yi tun bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli. Abokan aikin mu sun halarci wannan zaman taron, ga abin da suka jiyo mana ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar MCP.
Kun gani dai, tun lokacin da sojawa sun ɗauka iko, MCP ya ɗauka alkawali don ya shiga quartier-quartier, ya gani talakawa su gaya abun da suna da cikin zuciyansu, abun da suna so CNSP ya yi munu, abun da suna so ikon ga ya tsaya ya gyara kasa. To mun ce wannan sai a tai wajen talakawa a tambaye su, su da kansu su gaya ma CNSP ga abun da muna so. Insha Allah wannan muna cikin quartier 15. Insha Allah in mun kare ko rapport za mu yi mu aika ma CNSP don su ji abun da talakawa sun ka gaya. Wannan abu da muna nan ga yi, muna nan cikin quartier Dangawo. Insha Allah bayan Dangawo za mu yi continuer cikin wasu quartier. Kenan duk wanda ba su samu su zo ko wanda an ka wuce quartier su, suna yi su tarbe mu cikin quartier wanda suna gaba. Don tare mu gina kasanmu. Shine wannan abu da muna nan ga yi terre à terre.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, gaba ɗaya labaran namu kenan, sai kuma gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so yarda zan sake dawowa tare da ku ɗauke da sabbin labarai full. Amma a hali yanzu, a madadin Hajiya Nana Zainabu Ahmadu da ta tsara wannan shirin tare da taimakon Alhaji Abakar Bizo, ni da na gabatar nake fata Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Asuba ta gari.